Ta shine matsala. Hubbul mali ba matsala ba ne, amma jamma shine matsala. Ina fata an gane. Wato hibbunal mala hubban jamma din shi yasa ya zama matsala. Amma ba jamma ba matsala ai. Kazalika abu na biyu shine mutum ƙarancin aikin lada. Ashe wanda ya samu lokaci yake yawan sallah, yake azumin nafila, yake humum da gumum ɗinsa za su yi sauƙi. An fahimci wannan ko? Imamu Ibn al-Qayyim, kamar yadda na gaya mana satin da ya gabata a cikin Uddatu Sabirin, sai yake cewa kan ka samu ba yanda za a ce kullum manufarka lahira, sai ka yi taka tsantsan tsantseni da duniya, sai ka yi zudu fi duniya. Zuhudu kuma akan duniya da kuma kwaɗayin lahira, wannan ba zai yi ba sai ka yi nazari ta ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko shine ka kasance kana kallon duniya a matsayinta na abar da take da saurin gushewa, sari'un taqaddiha qaribun zawaluha. Yanzu yanzu nan duniyar nan za ta ƙare. In ka duba yanda lokaci ke guduwa, kamar jiya muka yi karatu, yanzu an yi sati guda. Haka rayuwa take guduwa. To saboda haka yaushe zaka halakar da kanka akan abin da ke saurin tafiya yana ƙoƙarin barinka? In ka kalli duniya ta wannan ɓangaren, sannan kuma ka kalli duniya cewa duk ni'imar duniya ba za ta dawwama ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku, ka kalli duniya cewa gidan fitina ce. Yaushe za ka wayi gari a duniya awa 24 ba ɓata ma rai ba, wani abu bai ɓata ma rai? Kamar yadda na ce, ko da kai kaɗai ka kulla kanka cikin ɗaki, sai ka samu ɓacin rai. To ka kalli duniya ta wannan ɓangaren. Sannan ka kalli duniya cewa ba ta da darajar komai a gaban Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali da mushen ɗan akuya mai yankakken kunne. Annabi ya ce wallahi duniya a wurin Allah, kamar yadda wannan mushen dabba ba ta da kima a gurinku, ba ta kimar da take da shi a hakan ma ba ta kai kimar da, ko kuma duniya ma ba ta kai wannan kima a gurin Allah ba. To ka riga duba duniya ta wannan ɓangaren. Wannan shine nazari na farko. Nazari na biyu kuma, ka riga tuna lahira da ni'imar da Allah ya alƙawari na lahira, da kuma cewa fa lahiran nan dole sai ka je, da kuma lahiran nan fa in an je dawwama za a yi, da kuma lahiran nan cewa ni'imar ta ko azabarta har abada ce. In kai sa'a ne in aka ce mutum ya shiga azaba ya shiga aljanna, amma kai ta tuna ni'imar ta cewa har abada ce, ba wata ran da zaka fita. To Ibnul Qayyim ya ce in ka duba wannan, ka san ya duniya take yanzu, ka suranta lahira, sura kai zafi. Yace a mutum da ya mai cikakken hankali, ba wanda yake da taɓin hankali ba, mai cikakken hankali kan shi kullum zai fifita abin da mai daraja, mai kima, da zai samu kwanciyar hankali kuma da zai dawwama a cikinta. Ai zai fifita ta akan abin da fitina ce da wahala da kuma abin zai zo ya tafi. Ko ba haka ba? Yace duk mai hankali haka ne. Yace to in ka ga mutum ya zo ya fifita duniya, to ɗayan biyu ne. Imma asali dama shi fa bai ma imani da lahiran ba, yana da matsala ta imani, shi bai yadda da aljannan ba, shi bai yadda da nemar aljanna ba. Kaga wannan baka da matsala da shi, tunda dama shi bai ma imani da shi ba, wannan baka da matsala da shi. Inda matsalar take, wanda ya yadda akwai aljannan nan, ya imani haqqan, amma duk da haka sai ya zo ya fifita duniya akan lahira, ya gwammace ya samu duniya ko da zai rasa lahira. Ibn Qayyim ya ce to in ka ga mutum kuma mai irin wannan, shi yana da imanin amma yana da taɓin hankali. Ita yana taɓin hankali, abin da zai dawwama ka fifita shi akan abin da ba zai dawwama ba. Sai yake cewa fa itharu dunya ala al-akhirati imma fasadun fil iman wa imma fasadun fil aql. In kaga mutum ya zo ya fifita duniya akan lahira, imma matsalar imani ne, dama yana da gurɓataccen imani, bai ma yadda ba, ba mu da matsala da wannan. Ko kuma ya yadda amma yana da taɓin hankali, bai san me ya kamata ba a rayuwarsa. Duk ɗan adam, ɗaya daga cikin malamai yana mai cewa na lura duk ɗan adam a duniya, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mai imani da mara imani, duk faɗi tashinsu a duniya, sai na ga abu ɗaya tak suke so su cimma. Shine mai ya ce inna ma yas'auna fi daf'il hammi wal ghammi an anfusihim.
Alham wal ghamun nan da ya zama lazimin duniya, to in ka ga mutane duk abin da suke yi suna so su gusar da wannan ne a rayuwarsu. Mutum na ƙoƙarin ya gusar da ham wal gham a rayuwarsa. Imma taya ya ce dukkaninsu haka suke so, sai dai inda matsalar take, taya za mu cimma wannan burin? Duk wani ɗan adam yana so duk abin da kaga yake so yayi, yana so ya ɗebe wata damuwa ce a rayuwarsa, sai dai taya zai cin masa. Wani tunaninsa shi dai kawai ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, yana ganin wannan shi zai ɗebe masa damuwar rayuwa. Wani tunaninsa abin da zai ɗebe masa wannan damuwar zuci shine ya samu mace ala halal ala haram, shi dai ya biya bukatarsa ta mace, sai ce dan sai ya raya masa cewa wannan zai sa ka samu me, ka samu wannan ɗebe wannan damuwar zuci a zuciyarka. Wani yana tunanin kawai ya tara duniya ne, saboda haka dare da rana ina za ka neman kuɗi, daga ina kake neman kuɗi, me kake yi neman kuɗi, ina duk rayuwarsa akan haka yake. Saboda shi yana tunanin cewa tara wannan shi zai samu masa sa'ida da ɗebe damuwar zuci. Wasu tunaninsu yadda shi ɗan ya raya musu, sun ɗauka cewa duk lokacin da kake da damuwa a zuciyarka shine ka sanya music da kiɗe-kiɗe, kai ta sharholiyarka kana morewa, wai wannan zai ɗebe maka mai damuwar zuci. Malam sai yake cewa wal haqu, amma kuma gaskiya anna jami'a zalika la yuhaqqiqu al-maqsud, la yuhaqqiqu al-maqsud. Yace duk wa'annan wallahi ba za su bari ka cimma wannan ɗiba hamu wal ghamu ba, bal la'alla aktharaha inna ma yusilu ila dhiddi. Ce la'alla ma mafi yawa daga cikin wannan abubuwan akasin abin da kake nema zai haifar maka. In ka samu kuɗin ne ka huta, tambayi masu kuɗi. Ba yanzu kana bacci ƙyauren gidanka ma ka manta ma har akuya ta shigo kana ha ha baka tashi ba, kai kuɗi ka gani, kai kuɗi ka gani, ka ɗauka wannan. Ina ba da wani misali, zai wani yake buga misali da wanda wani yake cewa wai mai kuɗi ne, mutum ya yi kuɗi ya je gina katon gida da fence da babu waya da waye da waye a gidan sama, ya sa security, ya sa mai gadi. Amma duk da wannan security ba mamaki sai ka shiga ƙofa ɗaya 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 wajen guda huɗu ko biyar kafin ka isa inda yake. Amma duk da haka bacci rabi rabi yake. Sai ya tashi ƙarfe 1 dare ya duba har yanzu asuba ba ta yi ba. In ya tashi sai ya leƙa ta window ya duba security na nan yana gadin sa. Sai ga tun ƙarfe 1 ma security ya yi bacci. Shi ya tsoho ya kwanta abinsa kawai yana nishari. San cewa ba da security. Ya tashi ƙarfe 3 ya ga security na. Ya yi haka tsawon kwanaki. Ya rasa to me wannan, shi ba komai ya tara ba, ga aikinsa ma ya ƙi yana bacci. Ni kuma da na tara komai na kasa yin bacci. Wata ran sai ya ce to wannan ga window inda matsalar nan take. Sai ya je wurin mai gadi, sai gaida mai gadi, sai ya ce to ga wannan. Yana buɗewa sai ga kuɗi mai yawa. Mai gadi ga kuɗi mai yawa, ya ce Allah bai wannan ne mai? Ya ce na baka ne. Wannan peace baya cikin kuɗin aikinka, wannan kyauta na baka. Ya yi godiya, ya yi godiya. Alhaji ya haura sama. Ya bacci. Da ya tashi ƙarfe 1 sai ya leƙa ta window. Sai ga mai gadi idansa biyu ya kasa bacci. Ya ce to ashe nan matsalar take. Ashe wannan abin da ya hana ni bacci. To saboda hakan kana tunanin wai ka tara duniya ne zai ɗebe maka hannu wal gam, kai kuskure. Wallahi kai kuskure. Malai ce duk wannan baya aka sai haka ma zai zo ya gadar maka. Ai kana ƙara kuɗi kana ƙara samun fitintinu. Kana ƙara samun wahala daga cikin gida da ƴaƴanka da iyalanka da danginka ma tukuna. Makwabtanka su yi da kai, gurin aikinka ka sha wahala. Duk wannan saboda me? Saboda ka tunanin wannan shine zai samu maka wannan. Malam sai yake cewa saboda haka ba yanda mutum zai yi, hanya ɗaya ce za ta ɗebe maka hamwal gham, shine ka bari ka tattara.